To a cikin wannan maudu'i da aka bani na in yi magana akan ƙalubale na musulmi a ƙarni na 21, ba a ce da ni musulmin ina ba, musulmin duk duniya, musulmin Najeriya, musulmin jihar Kano, ko musulmin wannan unguwar kaɗai. To tunda ba a takaita ni ba, ni ma ba zan takaita ba, bari in ɗauko abin da faɗi. Ƙalubale, asali rayuwar ɗan adam dama an gina ta ne akan ƙalubale. Kuma babu wani ɗan adam a matsayinsa na mutum shi a ɗaya-ɗayansa, ko idan sun haɗu a matsayinsu na jama'a ko al'umma da basa da ƙalubale. Ba a taɓa yin zamanin da babu ƙalubale ba. Kuma gwargwadon yadda zamani ke shuɗewa, gwargwadon yadda ƙalubale ke ƙara yawa. Saboda dukkan ƙalubale na mutanen baya suna iya maimaituwa su dawo wa mutane na gaba, sannan su kuma su samu nasu waɗanda 'yan baya ba su san da su ba. Shi yasa kullum ɗan adam a cikin gwagwarmaya yake da ƙoƙarin yadda zai fita daga wannan, a ƙoƙarinsa na fita da wannan kuma sai ya jawo wata, ita ma sai ta zama wata matsala ce kuma ƙalubale a gare shi. Wannan ya tabbata ne saboda Allah Maɗaukakin sarki ya gina rayuwar ɗan adam bisa sunna kauniya ta gamuwa da ƙalubale. Shi yasa Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad. Hakika mun halicci ɗan adam ne a cikin rayuwa ta gwagwarmaya, rayuwa ta wahala, rayuwa ta fama da faɗi tashi na neman magance wannan matsalar yayin da wata matsala kuma ke kunno kai. Wannan shi ake nufi da kabad. Don haka kowace al'umma ba ta taɓa zama babu ƙalubale ba. Kuma dukkan annabawa na Allah sun zo ne dama domin tunkarar ƙalubalen zamaninsu. Kowane annabi ya samu adadin ƙalubale wanda ta yiwu sun bambanta da na sauran annabawa, amma dai babu wani annabi da ya zo ya zauna lafiya ba tare da ya samu ƙalubale ba. Tun daga kan annabi Adam, farkon ɗan adam da Allah ya fara halitta, ya halicce shi da hannunsa, shi ma da ƙalubalensa. Ƙalubale kala-kala. Amma babban ƙalubalen annabi Adam ya fara bayyana ne lokacin da ya taka duniya. Da Allah ya halicce shi a cikin gata, ya ce wa mala'iku su yi masa sujada, ya ɗaukaka darajarsa bayan Iblis ya ƙi masa sujada, ya ce shi uskun anta wa zaujukal janna, da kai da matarka ku zauna ku hole a aljanna. Kuma ba a gaya musu zuwa yaushe za su fita ba. Kwatsam sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya fita daga aljannar, da shi da wanda ya sa shi suka fita a aljannar da matar tasa, ihbitu minha jami'an, dukkan ku uku ku fita, walakum fil ardi mustaqar, a ƙasa za ku zauna. Babban ƙalubalen annabi Adam shine shigowa wani sabon wuri da wata sabuwar rayuwa. Ina tsammani baka buƙatar sai ka tambayi yaya ƙalubale yake a wurin mutumin da aka fito da shi daga aljanna kuma aka dawo da shi duniya. Ya kake tsammani ƙalubalen rayuwar, ta yaya zai fara ta? Duk duniya ba a taɓa yin bil'adama da ya taɓa taka bayan ƙasa ba sai shi, kuma daga aljanna ya fito. Irin abincinsa irin na 'yan aljanna ne, abin shansa irin na 'yan aljanna ne. Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara. Kayan sawansa irin na 'yan aljanna ne. Amma ya shigo duniya, an ce a nan duniyar zaka rayu, fiha tahyauna, kuma ba yanzu zaka fita ba, wa fiha tamutuna, a nan zaka mutu, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga nan za a fito da ku lokacin da tashin kiyama ya zo. Don haka babban kalubalen annabi Adam shine fuskantar sabuwar rayuwa wanda babu shiri akan irinta a baya. Baya da wani working experience akan ya za a zauna a duniya, kuma bai samu wani dan adam ba da zai tambaye shi ina hanyar wuri kaza, yaya ake kaza, yaya ake nema, shi zai fara da kansa. Ka san wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Ya yi zamaninsa Allah ya turo annabi Nuhu alaihi salam, shi ma ya gamu da nasa kalubalen wanda ba irin na annabi Adam ba. Shi yanzu duniya ba sabuwa bace a wurinsa, amma babban matsalarsa ita ce an samu wani sabon abu ya bayyana a duniya wanda da tun daga kan annabi Adam har zuwa kusa da zamaninsa, wa ma kana nasu illa ummatan wahida, duk al'umma ɗaya ce, Allah kaɗai ake bautawa. Sai a daidai zamaninsa sai mutane suka fara shirka.
Haka babban ƙalubalensa shine canjin addini da shigowar shirka a cikin rayuwar mutane. Al-Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama, ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, a cikin kitabut tafsir cewa lokacin da annabi, kafin zuwan Annabi Nuhu alaihi salam, duk mutane suna bautar Allah. Akwai waɗansu mutanen kirki guda biyar, waliyan Allah, salihan bayi, waɗanda suka yi nisa wajen bautar Allah, sun zama abin koyi ga mutanensu. Waɗannan bayin Allah sai suka rasu, sai mutane suka ce waɗannan mutane sun kasance duk inda suka zauna in banda aikin alkhairi da nagarta ba abin da suke yi. Don haka abin da ya kamata don mu rinka tunawa da su, ya rinka ingiza mu muna bautar Allah, muna aiki na gari, mu yi musu butun mutumi, sai mu ajiye a inda suke bautar Allah. Mu ma muna zuwa in muka gansu a kowace majalisa, sai ya sa mu rinka ambaton Allah muna bautar Allah. Zamani bayan zamani yana shuɗewa, waɗansu da suka zo a baya suka ce ai waɗanda suka sa waɗannan mutum mutumi sun sa ne don bauta musu suke yi. Kawai sai aka fara bautar waɗannan hotuna da gumaka. Wannan abin sai ya zama an kawo sabon addini a bayan ƙasa, shine na bautar gunki da shirka wa Allah. Sai ya zama babban ƙalubalen Annabi Nuhu alaihi salam shine ya zo ya raba mutane da shirka. Shirka kuma ta yi kaka gida a zukatan mutane. Annabi Nuhu alaihi salam ya sha gwagwarmaya da mutanensa. Falabitha fihim alfa sana wa labitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, shekara 1000 ba 50 yana ta gwagwarmaya akan abauta wa Allah shi kadai, an ibudullaha wattaquhu wa ati'un. Abu uku kadai: ku bi Allah, ku bauta wa Allah, ku yi masa biyayya, ku yi mun biyayya. Amma suka gagara, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Annabi Nuhu ya gama zamaninsa, aka shuɗe zamani bayan zamani har aka zo zamanin Annabi Ibrahimu alaihi salam. Wannan ina tsallakewa ne domin a samu dai misali. Annabi Ibrahimu alaihi salam shi ma ya zo ya samu nasa ƙalubalen. Babban ƙalubalen zamanin Annabi Ibrahim shine samun 'yan adawa daga cikin gida da waje. Babu babban ƙalubale kamar a ce kana fama da mutane akan kwata-kwata ba musulmi ba ne su musulunta, irin wanda Annabi Nuhu alaihi salam ya sha fama da shi, kuma kai shekara sama da 900 kana wa'azi ba a karɓa ba. Wannan wani irin ƙalubale ne? Ai galibin ƙalubalen mutum ƙwaya ɗaya ne zuwa shekara, shekara biyu ko zuwa wani lokaci ya wuce. Amma a ce ƙalubale ya yi shekara 950 ana fama kuma akan guda ɗaya, akan mutane iri ɗaya, lallai Annabi Nuhu ya wahala. Annabi Ibrahimu alaihi salam shi kuma matsalar da ya samu ita ce daga cikin gida. Babban ƙalubalensa shine babban abokin adawarsa shine mahaifinsa. Kai idan kana da abokan adawa, in an yiwo kanka zaka gudu ka koma gida ne. Iyaye da 'yan uwa da 'ya'ya da mata da iyalai suke tarbarka. Amma shi Annabi Ibrahim, cikin gidan da zaka gudo ka dawon, gidan da yake ka masa hari. Don haka shi farkon wa'azinsa akan babansa ne ya yi imani kafin waɗansu su yi imani. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Duk wannan wa'azi ne fa baban. Amma baban buɗan bakin sa ya ce la illam tantahi la arjumannak, idan baka daina mun wa'azi ba sai na jefe ka. Hukuncinsa na cewa yana masa wa'azi shine ya jefe shi har ya mutu. Wahjurni maliya, kuma kai nesa da ni. Don haka ya kore shi, kuma ya ce in ya sake zuwa masa wa'azi zai jefe shi. Mutanen garinsu suka shirya akan za a kashe shi, suka ce gaba ɗaya mu haɗu, wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku. Amma shugaban wato wannan tawaga ta cewa a neme shi a kashe shi ne babansa. To haka akwai sirri na inda zai je ɓuya ba za a gan shi ba. Kaga wannan babban ƙalubale ne. Kai ta yiwu ƙalubalenka mutanen wani yankin ne ba ku ba, ko wasu ƙabilar ba ku ba, ko a cikin ƙabilar ku mutanen da ba makusantanka ko makotanka ba, shi kuma iyayensa shine ƙalubalensa.